Ibrahim Waiya ya tafi kotu inda yake kalubalantar zaɓen da aka yi bayan ya shafe shekara 9 yana shugabanci na riko kuma ya ƙi yadda a yi zaɓe. Shine ita kuma kotu ta yanke hukunci na cewa ta kori ƙarar saboda rashin halattarsa kuma da rashin kawo hujjoji wanda kotu za ta gamsu da wannan ƙarar da ya shigo. Shi yasa su kuma shugabanni waɗanda su ne suke riƙe da civil society suka rubuta takarda akan cewa an dakatar da shi saboda mai bijirewar shi shugabancin Kano Civil Society da kuma rashin kawo bayanai na harkar kuɗi da wasu abubuwa da ake nema a wajensa wanda yake mallaka ne na Kano Civil Society wanda ba a san ina suka yi ba har da kuɗaɗe. Saboda haka ana kira da duk wasu ƙungiyoyi na fararen hula ko kuma gwamnati ta daina mu'amala da shi a matsayin cewa ɗan civil society ne. Bayan haka kuma ya daina kiran kansa a matsayin chairman na Kano Civil Society saboda yana yin wannan sojan gonar, yana zuwa wajeje yana yin wani abu. Wato a ranar 19 ga wata ne a kotun da take nan Audu Bako Sakatariya, wanda shi Ibrahim Waiya da shi da mutanensa suka kai ƙara cewa ba su yadda da shugabanci da aka yi ba, wanda shugabancin nan ya haɗa na Civil Society Forum, sabon shugabanci kenan, wanda shi da kansa ya fitar da ranar da za a yi zaɓe, ya yi gyara na kundin tsarin mulki na civil society, ya yi duk abin da ya yi, ya kai wa BOT aka sa ranar zaɓe, aka yi screening ɗin waɗanda za su tsaya takara, wanda a doka bai kamata a ce ya tsaya takara ba, saboda tun a 2012 aka fara harkar Kano Civil Society Forum, amma duk abin da ake yi ba taɓa yin zaɓe ba, shekara 12 kenan. Ibrahim Waiya ya zo ya karɓa, yau shekararsa 9 yana riƙon shugabancin Kano Civil Society Forum, ya ƙi yadda a yi zaɓe. To haka ya sa su BOT suka fusata saboda pressure da suke samu daga wajen members, suka zo aka yi zaɓe. Amma duk yanda za a gudanar da zaɓen, Ibrahim Waiya shine ya fitar da yanda za a gudanar da zaɓen. To bayan kuma lokacin wa'adin zaɓe ya zama saura awa 12, sai ya fara cewa shi bai yadda a yi zaɓen ba. An sai duk kayayyakin yin zaɓe, an yi duk wani abu da za a yi, aka yi zaɓe. Allah ya ba wa sabon shugabanci ƙarƙashin Muhammad Bello ya zama shugaba. To bayan haka shi Ibrahim Waiya ya tafi kotu inda yake ƙalubalantar zaɓen da aka yi bayan ya shafe shekara 9 yana shugabanci na riko kuma ya ƙi yadda a yi zaɓe. To wannan shine abin da ya faru. Shine ita kuma kotu da take zaune a Audu Bako Sakatariya ta yanke hukunci na cewa ta kori ƙarar da Ibrahim Waiya ya shigar gabanta saboda rashin halattarsa kuma da rashin kawo hujjoji wanda kotu za ta gamsu da wannan ƙarar da ya shigo. Bayan haka kuma lokacin da aka kore shi, an ba da takarda wacce ake ce da ita oda ta kotu cewa ga takarda cewa an riga an kori ƙara. Shi yasa su kuma shugabanni waɗanda su ne suke riƙe da civil society, wato Professor Tabiu San da Professor Tabiu shi ma San da su Dr. Hamisu wanda shine sakatare na BOT ɗin, suka rubuta takarda akan cewa an dakatar da shi saboda mai bijirewar shi shugabancin Kano Civil Society da kuma rashin kawo bayanai na harkar kuɗi da wasu abubuwa da ake nema a wajensa wanda yake mallaka ne na Kano Civil Society, wanda ba a san ina suka yi ba har da kuɗaɗe da membobi suka yi rijista na naira 5,000 5,000, wanda har yanzu ba a san ina kuɗaɗen suke ba, da wasu kadarori na Kano Civil Society. To shine aka ba da takarda an dakatar da shi na shekara guda saboda ya kasa zuwa ya zo ya kare kansa akan waɗannan abubuwa zarge-zarge da ake masa na kuɗaɗe da kadarori da wasu abubuwa wanda yake ba mallakarsa ba ne, mallakar Kano Civil Society, wanda an dakatar da duk wata ƙungiya da za ta zo ta ma'amala da shi, za ta yi ma'amala ne bisa ga dakatarwar da aka yi masa ne. Saboda haka ana kira da duk wasu ƙungiyoyi na fararen hula ko kuma gwamnati ta daina ma'amala da shi a matsayin cewa ɗan civil society ne. Bayan haka kuma ya daina kiran kansa a matsayin cewa shine chairman na Kano Civil Society, saboda yana yin wannan sojan gonar, yana zuwa wajeje yana yin amfani da wannan damar wajen biyan wata buƙata ko kuma yin wani abu na zarge-zarge. To shi sa aka ba shi wannan takarda, ga kwafin takarda nan, ga sa hannu wanda aka dakatar da shi.
Muna fata shi kuma zai bi umarnin shugabanci, saboda shugabanci ne ba shi dama har yayi shekara 9 yana riko. Ba yanda za a ce mu 'yan ƙungiyar farar hula kullum muna kira cewa 'yan siyasa su daidai, mu kuma mun kasa iya yi wa kanmu adalci na yin zaɓe. Shi yasa muka ga cewa ya dace a ce mun zo mun yi zaɓe, mun fitar da sahihin shugabanci wanda za a yi alfahari da shi, wanda duk abin da za mu faɗa na cewa a yi daidai, to mu muna da hujja saboda mu ma mun yi abin ya zama daidai.